أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a bayanin da ya gabata muka ce za mu kawo fa'ida wacce take jinkirta saurin kawowa ga waɗanda suke fama da wannan matsala. To in Allah ya yarda ga ta nan zan yi bayani. Dukkan wanda yake fama da matsala ta saurin kawowa, minti 1 ka kawo, wani ma ba tare da ma ya fara tarayya da mace ba za ka ga ya kawo. Wani kuma zai fara ɗin amma ba zai wuce minti 1 ba, wani 'yan sakanni ne ma za ka ga ya kawo. To wannan babbar illa ce kuma tana haifar da matsaloli a zamantakewar aure. Saboda haka wannan fa'ida da zan bayar, in Allah ya yarda duk wanda yake fama da saurin kawowa saduwa da mace, idan Allah ya yarda in yi amfani da ita zai samu biyan buƙata. Da farko abin da za ka nema shine aloe vera. Kamar yadda kuke ganin hoto ga shi nan, wannan shine ake kira da aloe vera. Idan aka samo shi, za ka samo kamar guda ɗaya wanda yake da girma, sai ka ɓare samansa. Wannan koren da kuke gani na sama kamar ɓawonsa za mu ce ko bayansa, za ka ɓare iya farin da yake ciki, da shi za a yi amfani. Idan aka samo iya farin, za ka sa cokali ko wani abu sai ka dama shi, ruwa yake amma in ka daddama shi haka za ka ga ya dawo ruwa mai yauƙi haka da kuma kaurinsa. To wannan shi za ka samu wani mazubi mai kyau, bayan ka mai da shi ya zama kamar liquid haka, sai ka mai da shi cikin wani mazubi mai kyau, sai ka rufe ka ajiye shi a gurin da yake da sanyi haka. Baya son inda guri mai zafi, zai samu matsala. Idan ka ajiye shi, kullum awa 1 kafin ka kusanci iyali za ka shafe gabanka da shi. Yauwa, za ka shafe gabanka da shi awa 1 kafin ka kusanci iyali. Idan ka zo saduwa da iyali, za ka sa ruwa sai ka ɗauraye shi. Haka za ka riƙa yi. Insha Allahu idan ka ɗau lokaci kana yi wannan, kuma za ka iya a duk lokacin da kake buƙata, amma idan ka ɗau lokaci kana yi, za ka ga ko da a ce ba ka yi amfani da shi ba, wannan matsala za ka ga ta kau gare ka. Saboda haka duk wanda yake fama da saurin kawowa, in Allah ya yarda wannan fa'ida ya yi amfani da ita, zai samu biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sannan Allah ya yarda akwai wata fa'ida ma da zan bayar ta ƙarin ƙarfin gaba ga waɗanda suke fama da rauni, wacce take da alaƙa da kowace matsala insha Allahu. Saboda haka kar ku manta ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a duk lokacin da muka ɗora wannan bayani namu. Sannan kar ku manta ku yi like na wannan bayani idan kun amfana, sannan ku tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.